Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi nabiyina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya kama wannan rana ta 5 cikin watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijirar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda za mu ƙaru juna da yin nasiha da kuma jawabi kan abin da ya shafi al'amarin haƙuri da wannan ibada take gadar mana. Harkar ibadar azumi ɗaya ne daga cikin nau'o'in abin da Allah yake buƙatar mu na yi masa biyayya da bauta, wanda yin hakan zai sa Ubangiji Subhanahu wata'ala yadda da mu, yi mana sakayya da gidan aljanna sakamakon mun yi haƙurin yin abin da ya samu. Malamai na ambata cewar haƙuri iri uku ne. Akwai haƙuri akan bin Allah, akwai haƙuri akan barin abin da Allah ya hana, akwai haƙuri akan karɓar abin da Allah ya ɗora wa bawa na ƙaddara waɗanda suke masu raɗaɗi da taɓa zuciya. Idan muka kalli ibadar azumi, ibada ce take buƙatar haƙuri, take kuma gadarwa da mai yin ta haƙuri. Domin yayin da ka haƙura da abin da za ka sha, ka haƙura da biyan buƙatar sha'awa, to hakan ina nuna juriyarka a kan fifita biyayyar Allah a kan abubuwan da suke na yau da kullum da ka saba da su. Sannan bayan haka, ina daga cikin abin da yake gadar mana haƙuri a wannan ibada, tsayuwa da tsayuwar dare da muke da timanta yinta tun daga farkon watan har zuwa ƙarshe. Manzo Allah subhanahu wata'ala yana cewa da shi: "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa." Abin nufi aka ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka umarci iyalinka da yin sallah, kuma ka yi haƙuri kan yin ta kai kanka da kuma su da kake sawa su yi. Ba za mu tambaye ka arziki ba, mu ne ma masu azurta ka a ta dalilin ka yi abin da muka sa ka, ka sa bayi daga cikin bayinmu da suke ƙarƙashinka yin abin da muka sa su su yi. Allah yake cewa ƙarshe kyakkyawa, makoma wacce take ta gari tana ga masu tsoron Allah. Idan muka kalli wannan aya, tana sanar da mu cewa al'amarin sallah da muke yi ta tsayuwar dare ibada ce take buƙatar sai mai haƙuri, kuma idan muka iya yi hakan na nuna cewa mun yi haƙurin. Sannan ibadar azumi da muke na kasa wato ainihin yin wani abu ko kuma barin abin da muka saba yi na ci, na sha, na biyan buƙatar sha'awa da sauran abubuwa makamantan haka, ana hakan yana sanar da cewa mun yi haƙuri, mun jure, mun yi abin da Allah yake so, mun bar abin da wato zuciya ta saba da shi take so. Hakan yana nuna mun yi haƙuri, kuma hakan ya gadar mana da haƙuri. Sannan banda wannan, abin da ya shafi cire abin da kake da shi ka taimaka mabuƙaci da shi, ɗan abin da zai yi buɗe baki ko ɗan abin da zai yi amfani da shi ya yi sahur. Shi ma cire abin da kake da shi kake so, harka ta kuɗi ko ta abin amfani, sai fa an yi haƙuri. Wannan abin da muka yi na ɗauka mu bayar, mu fifita samun yardar Allah da neman kusanci zuwa gare shi akan abin hannunmu da muka ƙwallafa rai a kansa. To wannan yana nuna cewar mun samu ibada ta, mun samu halayya ta haƙuri, wadda hakan zai sa wato ainihin mu dace da abin da Allah yake baiwa bayi bisa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Ya ayyuhan ladhina amanu ista'inu bis sabri was salah, inna Allaha ma'as sabirin." Ma'ana, ya ku da kuka ba da gaskiya da Allah, kuka ba da gaskiya da manzo sallallahu alaihi wasallam, ku nemi agajin cin nasara al'amuran rayuwa da abin da ya shafi sallah da haƙuri. Hakika Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan ina sanar da mu cewa idan muka jajirce muka tsayu da haƙuri waɗannan ibadu da aka ɗora mana a wannan watan, muka jajirce muka yi haƙuri wajen ganin mun bar abin da ba a so mu yi a cikin wannan wata, to za mu samu cin gajiyar al'abin da ya shafi al'amarin haƙuri, wanda Allah zai zamanto tare da mu a ta dalilinsa. Babu ko shakka ibadar haƙuri ibada ce mai girma da har manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a baiwa bawa wani abu mafi yalwa da alkhairi ba kamar haƙuri. Saboda haka idan muka dage da wannan, za mu zama cikin bayin Allah mafifita. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mana albarka a wannan ibada, ya gadar mana da haƙuri. Dole nake cewa ‘yan uwa, assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.